Mu mun ɗauka a yaƙin zalunci a matsayinsa na malami, Allah zai haɗa ya shiga addu'a ya roƙi Allah ya kawo. Ba mu taɓa tunanin yaƙin zaluncin zai dawo kuma kanmu ba. Mu abin da aka yi mana, an yi mana zalunci kuma ba mu ji daɗin haka ba. Wannan abin zalunci ne aka yi mana, kuma za mu bi daki-daki har zuwa Supreme Court. In Allah ya kai mu Supreme Court, a ƙarshe Supreme Court ta ce eh, shi ne ɗan takara, ya shigo ta hanya da duk da fili zalunci ne, amma an ce shi ne haka, to za mu ajiye. Mun san mun yi iyakacin ƙoƙarinmu. Ba wai fuskan banta ba, yau in a harkan malamta ne aka ce yau wani gasa ne na malamai na duniya baki ɗaya, dukkanmu nan babu wanda zai zo ko kusa da shi Ali Isa Pantami. Amma maganan siyasa muke, siyasa wadda ba mu tsammani mun ɗauka irin su za su shigo, za su zo domin a gyara ta ne, za su shigo da tsari mai tsafta, tsari wadda akwai tawakkali a ciki, tsari wadda akwai Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, ba wai Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa ba.
Za mu so a ce ka yi wa al'umma Gombe bayani, misali da al'ummar Najeriya, na halin da ake ciki dangane da cece-kuce da ya karaɗe shafukan sada zumunta a baya, a wato takara da aka ba Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda kuke kalubalanta, kuke cewa kamar a wannan takara ba a bashi akan doka da ka'ida ta ƙasa ba, kuma an saba dokar jam'iyya ma.
To jama'a, assalamu alaikum. Duk da dai maganan haka ne, kuma yanzu maganan da ake yi ma ana kotu. Kuma akwai maganganu da yawa da ba zan so na yi ba saboda kar na ari bakin kotu na yi. Amma kamar yadda jama'a duka suka sani, wannan zuwa ko kuma kasancewa Ali Isa Pantami ya zama ɗan takarar a jihar Gombe a jam'iyyar da muke ta fafutuka, muke ta fama har a ya zo mana da mamaki da al'ajabi, don ba mu taɓa tunanin ma haka zai faru ba, ko kuma akwai irin wannan tsarin, musamman ma kasancewa a ce ya shi yana ciki, wanda duka mun sani mutum ne da muke respecting ɗin shi a matsayinsa na malami mai faɗin gaskiya, kuma mai in kai ya ɗaure a je a tambaye shi me ya kamata a warware. Mu mun ɗauka ma irin zaluncin nan sai dai a yi wa an su yi mana. Mu nemi irin su Malam Ali Isa Pantamin, mu roƙe mu ce to ga fa irin zalunci da aka yi mana ko, saboda kowa ya sani mun daɗe muna gwagwarmaya, muna fama, muna neman jama'a, muna shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo na neman jama'a a wannan jam'iyya, wadda har ya kai point ɗin da mun yi ko menene da za a yi na takara mu huɗu. An zo washe gari kwana ɗaya kawai aka ce mana zai shigo da daddare. Muna ji jita-jita har muka tarbe shi muka ce in dai zai shigo, ai jam'iyya tana neman ƙari. Kafin mu ankara kuma mun tashi da safe muna ma shirin mu ji an kira mu meeting ko wani abu, sai muka ji ana ɗaga hannun shi a wani waje wai shine ɗan takara. Wannan abu ya zo wa kowa da abun al'ajabi, abun mamaki, ba musamman a dokan ƙasan nan ko kuma a dokan jam'iyya akwai yadda hakan zai iya faruwa ba. Wanda ya takara a wani waje kuma ya faɗi zaɓe kuma ya koka wa duniya cewa gashi ba a yi adalci ba yadda aka yi, kuma zai yaƙi adalci, zai yaƙi zalunci. Mu mun ɗauka a yaƙin zalunci a matsayinsa na malami, Allah zai haɗa ya shiga addu'a ya roƙi Allah ya kawo. Ba mu taɓa tunanin yaƙin zaluncin zai dawo kuma kanmu ba. Mu abin da aka yi mana, an yi mana zalunci kuma ba mu ji daɗin haka ba, kuma mun ƙalubalanci wannan. Kamar ni, immediately an aka gama an tura, akwai mutane da suke yawo da sunan da shi da yawunsa, kuma na gaya musu wannan abun da ya samo kanshi a ciki, za mu ƙalubalanci abun a ta tsarin dokan ƙasa ta kuma tsarin demokaradiyya, saboda ya kamata ya sani cewa ita siyasa Allah yake ba da mulki wanda yake bayarwa a lokacin da yake bayarwa. Idan yau shi ne ɗan takara kuma shi ne ya zama zai yi takara har ya zama gwamnan jihar Gombe, ba yadda za mu iya yi.
Ma'ana dai ba a ma yi zaɓen fidda gwanin ba kenan.
A'a, ba a yi zaɓe ba. Abin da muka yi, muka yi yunƙura tashin farko, mu huɗu ne muka yi takarar nan. Muka yi duk wani abu da ake yi, muka yi screening, muka yi komi na fitar da gwani. So a cikinmu aka meeting na farko da muka lokacin ma bai ma taɓa tunanin ma zai shigo jam'iyyar ba. Meeting na farko aka ce mu fitar da ɗaya daga cikinmu. Muka yi meeting kuma tsakaninmu, muka ce to maimakon yanzu mu tsaya muna ta kace na ce kai ne ba kai ne ba, tunda mun yarda da jagorancin jam'iyya, mu rubuta agreement tsakaninmu mu huɗu na cewa su musamman shi shugaba, shi leader na jihar Gombe.
Wa kenan?
Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, tsohon gwamnanmu.
Saboda yadda da muka yi da shi, muka ce shi da sauran shugabanni na jam'iyya a cikinmu su zauna, duk wadda suka rubuta guda ɗaya a tsakaninmu mun yadda za mu bi. In fact, har muka yi tasking kanmu, muka ce dukkanmu nan mu ne members na campaign council na kowaye ne ɗaya daga cikinmu. Muka rubuta, jam'iyya ta rubuto, a legal department suka rubuta agreement babban, muka yi signing duk, muka sa hannunmu, muka mayar musu. Muna jira dai kawai su ce ga wane a cikinku, saboda sai wannan abu ya zo ya kasance, wadda a lokacin ma babu ma shi Ali Isa Pantami. Mun je Abuja, mun yi screening, an yi kwamiti, babban kwamiti wadda shi Makarfi ya yi chairing, wadda aka yi screening duk 'yan takara na Najeriya, kuma duka muna ciki, mutane wajen 27 aka yi screening ɗinmu, ga resolution ɗinsu da komai. To mun yi mamaki da wannan muka ga waye gari aka ce kuma ga wani ɗan takara wadda ko shigowa jam'iyyar ma ba mu ga lokacin da ya ba. A matsayinsa na malami, a matsayinsa na babban mutum wadda ya riƙe minista, ya riƙe komai, ya kamata idan zai bar wata jam'iyya duk duniya su sani. Wadda kamar yadda zai shiga, in zai shiga wata ma haka ne. To akwai dai abubuwa da dama wadda lokacin da wakilansa suka same mu, musamman ni, na gaya musu in Allah ya ita siyasa daki-daki ne. A baka tiket kawai daga ko ina ba shi ba ne. Dole ka fuskanci ƙalubalen. Ita tiket ɗin ma sai an gwada a ga tukuna ka cancance ta. Saboda haka za mu yi ƙalubale, za mu nemi hakkinmu a wajen jam'iyya. An yi kuskure, a gyara. In jam'iyya ba ta yi ba, za mu dubi dokan ƙasa wadda yanzu a kai muke. Dokan ƙasa ta ba wa kowane ɗan, in baka gamsu ba ka je ka kotu. Kuma mun je mu kotu. Zuwan mu kotun nan ba wai mun je mu don shi ma Ali Isa Pantami ba ko don wani ba. Mun je ne saboda hakkin jama'a da yake kanmu, kuma su tabbatar da cewa wannan abun zalunci ne aka yi mana, kuma za mu bi daki-daki har zuwa Supreme Court. In Allah ya kai mu Supreme Court, a ƙarshe Supreme Court ta ce eh, shi ne ɗan takara, ya shigo ta hanya da duk da fili zalunci ne, amma an ce shi ne haka, to za mu ajiye, mun san mun yi iyakacin ƙoƙarinmu. To amma yanzu abin da muke gani wadda ba mu sani ba ko ta wani tsari ne, mu ba mu taɓa sani ba yaushe ne aka yi ya shigo jam'iyya har aka ya zama zai iya zama ɗan takara kuma
har ma aka bashi.
A ce abin da yake daɗa bamu mamaki shine a matsayin shi na malami babba ya je kotu yau. Mu yanzu abin da yake daɗa bamu mamaki, bayan mutunta shi da muke a matsayin shi na malami wadda duk duniya suke sauraron shi, yana faɗin gaskiya. Yau an waye gari a ce wai yau ga mu ga malam a kotu, malam ya rantse, don duk wanda ya je kotu sai ya rantsuwa, wato sai ka yi signing deposit na cewa malam ya rantse a cewa a jihar Gombe shi bai san Kamisu Ahmed Mai Lantarki yana takarar gwamna ba, bana ma bai sani ba, bai san Usman Gari na takara ba, bai san Hamma Sale ya takara ba. Wannan abun ya kashe mana jiki kuma yana ba mu. In muka dube shi a wajen siyasa ma tukunna, ya za a yi su
Shi ya tabbatar da haka, ya ce bai sani ba?
Ah, eh mana, to ai yana kotu, ya je kotu ya kare kansa na cewa shi ne ɗan takara, shi kaɗai aka tsayar.
Abin ya gagari sulhu ne tunda kuna da jagora a Sanato Ibrahim Hassan Dankwambo?
To mun rubuta complaint, mun tsammaci za a sulhun zai biyo, amma sulhun ta ina sulhun ma za a fara sulhun? Saboda tun daga farko inda akwai niyan sulhun bai kamata ma mu je har wannan extent ɗin ba. Bai kamata ma mu je, ya kamata daman tun da aka yi niyya ko zai shigo ko me, mu ma a matsayin mu na wadda muke ta shan wahala wannan jam'iyya, a matsayin mu na wadda muke cikin jam'iyyar nan, tun da ya kamata a zauna da mu a yi shawara a ce to ga wane ma yana so kuma ga abin da yake so. Wataƙila a cikin mu a lokacin an so su ce to shikenan, tunda kai zaka nema mu za mu bari. Inda an bi abun daki daki yadda ya kamata, ai da ba za a samu matsala ba.
Da kuka zo kuka nuna ra'ayinku na tsayawa takara tun a karon farko, shi jagora Ibrahim Hassan Dankwambo bai yi na'am da batunku ba ne?
Ya yi na'am sosai, ya karɓe mu hannu bibbiyu, kuma tare muke komi abubuwa na mun daɗe muna meeting kuma muna tattaunawa, muna shawara ta ina ne mafita, ya za a yi mu samu mu ci nasara, ya za mu yi da waccan matsala, ya za mu muna yi duk wani abu da ya kamata a yi an yi. Yau babu maganan, an karɓe mu hannu bibbiyu, mun sayi fom, mun yi duk abin da ake daga cikin jam'iyya har zuwa gari na cewa na tabbatar wa jama'a cewa fa mun fito mu yi takarar nan.
Wasu suna gani tunda ƙoƙari ake na a ƙwato mulki daga jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, me yasa ba za ku haɗa kai don a ƙwato wannan mulkin shi Pantami ya jagorance ku ba?
Eh to, ƙwato mulki ai duk abin da kake so, gini mai kyau, duk ginin da kake so ya ƙwari, za ka fara shi tun daga foundation. In kai foundation ɗin da ba shi ba yadda za a iya zauna. Ai a siyasance zan ba da misali kamar ni. Ni ɗin nan yanzu a siyasance tun 2011 aka zaɓe ni, na je ne majalisar tarayya. Kuma zaɓen da ya tabbatar da cewa 'yan Gombe duka sun yi na'am da ni. Sun zaɓe ni da ƙuri'un da ya fi na kowane ɗan majalisa a ƙasar nan baki ɗaya a Seven Assembly.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. An nuna so, an nuna ƙauna, ba don kuɗi ba, ba don fiska ba, ba don komai ba, saboda ƙauna. Tun daga nan mun na je ni House of Reps, na yi shekara na 4, na sake komawa House of Reps na biyu, certificate of returns guda biyu nake da shi ko. Sannan na zo na nemi gwamna a jam'iyyar APC. Yawa na farko na sake nema da ni aka yi primaries da Inuwa Yahaya. Yau Allah ya bashi nasara kuma muka bi shi kamar yadda muka tabbatar da an yi process mai kyau, an yi primaries, dukkan 'yan takara sun yarda duk wanda ya ci za mu bi, kuma muka bi shi, Allah ya bashi nasara. Daga baya muka samu rashin jituwa ko na tashi na sake barin jam'iyyar APC wadda ni ne na kawo ta jihar Gombe. A lokacin da aka zaɓe ni a matsayin ɗan majalisa na tarayya.
Kai ka kawo me?
Ƙarƙashin ita jam'iyyar APC a jihar Gombe. Ina baka history ne.
Kai ka kawo ta Gombe ma?
Ni na kawo ta jihar Gombe saboda ni kaɗai ne zaɓaɓɓe a ƙarƙashin jam'iyyar CPC. Jam'iyyar CPC ita ce ta yi merging da jam'iyyar ANPP da sauran jam'iyyu muka zama APC. Ni na yi sponsoring merger ɗin, process ɗin gaba ɗaya, kuma duka kowa ya shigo, da wanda muka yi faɗa da shi a PDP daga wanda tun da jam'iyya za mu yi, muka haɗa kanmu muka kawo jam'iyyar nan. Daga baya aka samu rashin jituwa. So abin da yasa nake gaya maka wannan, a cikinmu akwai wadda kowane ne aka mara wa baya aka yi abin da ya kamata, wallahi za a iya cin zaɓe. Ba wai fuskan banta ba, yau in a harkan malamta ne aka ce yau wani gasa ne na malamai na duniya baki ɗaya, dukkanmu nan babu wanda zai zo ko kusa da shi Ali Isa Pantami. Amma maganan siyasa muke, siyasa wadda ba mu tsammani na mun ɗauka irin su za su shigo, za su zo domin a gyara ta ne, za su shigo da tsari mai tsafta, tsari wadda akwai tawakkali a ciki, tsari wadda akwai Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, ba wai Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa ba. Saboda tsarin da ake tafiya yanzu ana ganin abu ne wadda ya kamata su za su suke wa'azi a kai, wadda ya kamata su za su gyara, su ba da misali saboda mutane su bi hanya, kuma yau ya kasance su ne a gaba wajen wannan abun, akwai kashe jiki.
Menene abin da ya fi baka mamaki akan wannan al'amari?
Shine abin da ya fi bani mamaki shine saboda ina mutumin da kake ganin yau ko ka shiga matsala shi zaka nemo ya warware maka, saboda ya fi kana ganin ya fi ka kiran Allah yau da safe ko wa'azi, ya fi ka faɗakarwa da komai. Kuma sai aka kasance yanzu the same mutum ne yau abun hakkinka ko kuma hakki da kake gani shine yau ya tsaya kuma ya miƙe sosai har da rantsuwa da zuwa kotu da komai. Da ko da ya ji an ce an ƙalubalanci abin nan, ya kamata shi a matsayinsa na malami sai ya duba, ya dubi Allah, yawa ya sani Allah Allah da ake ce wannan ba wai a baki ba ne. Yau in an ce an kai maganan ƙara, ya kamata a matsayin shi shi kam na shugaba malami a ce bai kamata ya je shi don akwai rantsuwa a ciki. Yanzu abin da yake ƙasa ɗan ƙarami shine malam ya rantse da abin da ya yarda da shi cewa duk abin da muke yin nan mu ba a san mu ba a jam'iyyar PDP, shi kaɗai ne ɗan takara wadda kai ka sani, ɗan jihar Gombe ya sani, kowa ya sani. Har aka kai ranar da ya kamata a yi zaɓe a kulle, malam ma bai san bai shigo jam'iyyar PDP ba.
Yanzu da aka je kotu, kusan kana shari'a guda uku da suke gaban kotu na wannan al'amari, kamar an kammala shari'a ta ɓangaren ka. Da aka kammala, me sakamako ya nuna kenan?
To wannan magana da yake kotu ba zan iya shiga ba, maganan kotu yana kotu, kotu za ta duba za ta gani. Ai akwai wadda jam'iyya, kowace jam'iyya tana da rijista, local government akwai dai.
Ma'ana dai har yanzu ba a gama shari'a ta ɓangaren ka ba.
An gama shari'a ta ɓangare na, yau ana jiran sakamako ne, kuma sakamakon nan mu da ni da lauyoyina muna fatan za mu samu sakamako saboda mun tabbatar da muna ganin an mana adalci, da an yi mana rashin adalci.
A kaddara cewa kotu bata baka wannan dama ba, shin za ka bi Isa Ali Pantami?
Ai process ɗin zaɓe daki bayan daki ne. Ai mun yi appeal wa jam'iyya wadda yana cikin tsari, bata yi komi ba. Mun zo mun je kotu na farko. In Allah ya bamu nasara, fine, ko mu muka samu nasara, watakila shi ya je appeal. Yauwa, amma shi ma in ya samu nasara, za mu je mu appeal. Tsari ne duka. Ai in ka ga maganan kotu ya ƙare, an je Supreme Court. Kotun sai Allah ya isa ko ta buga ta ce kai ne.
Ma'ana yanzu dai kuna jiran sakamakon
Yanzu muna jiran sakamako. Ba za mu yi kuma preempting sakamako ba. Muna fatan kotu za ta yi adalci. Muna fatan kotu za ta dubi abubuwan da suka faru. Yawa.
Da ka taɓa tuntuɓan wani jigo daga jam'iyyar PDP don ku tattauna akan wannan matsala ɗin?
Koyaushe muna kan tattaunawa da jigogi sosai na jam'iyyar nan, wadda ai ba mu kaɗai ba, kusan kashi 90 na jigajigan jam'iyyar nan sun tabbatar da ba adalci ba. Kuma abin da aka yi ba an yi shi don nasara ba ne, an yi shi don zalunci ne, kuma ba a kyautata ba, kuma suna kyautata zaton za a gyara, ko kotu ko jam'iyyar ta gyara da kanta, ko kuma hukunci na doka.
Akwai wani kira da za ka yi misali da jagororin PDP ɗin, kamar misali irin su His Excellency Dr. Sule Lamido da wasu jigajigai a cikin wannan tafiya?
To, abubuwa abin da banda na yi musu godiya, da yawa a cikinsu sun nuna damuwansu, kuma sun nuna so da ƙauna wa ita jam'iyya, sun nuna son a yi abin da ya kamata, sun tabbatar da cewa abin da aka yi bai dace ba. So kawai abin da za mu daɗa godiya kawai zan yi musu, kusan kuma duk abin da mu muke kuma mu daɗa tabbatar musu mu 'ya'yan jam'iyya ne masu biyayya wa jam'iyya. Wannan abu da muka yi kusan mun kwafa ne a kusan dukkan shugabanni. In ka ɗauko daga kan kowane shugaba babba a jam'iyyar PDP, babu wanda bai taɓa zuwa kotu ba.
Kwanan nan shi Professor Isa Ali Pantami ya kai wa shi Sule Lamido ziyara. Har Sule Lamido ya yi ta tuna masa da maganganun da ya ta yi a baya, waɗanda har wasu suke ganin kalaman sun yi tsauri. Yaya ka ji da ka ga wannan kalami da shi Dr. Sule Lamido ya wa Professor Pantami?
To wannan ai Sule Lamido dattijo ne, kuma babba ne, kuma mutum ne wanda ba zai taɓa ƙarya ba, saboda duniyan nan menene bai samu ba na ɗaukaka, menene bai gani ba? So babu yadda za a iya kaji ƙarya ko wani cin mutunci ya fito daga bakinsa. Duk abin da ya faɗa haka ne.
Akwai yiwuwar ku sake canza jam'iyya?
A jam'iyya, mu dai a yanzu muna jam'iyyar PDP, kuma ba mu yi tunanin wani, amma ka sani ita kanta jam'iyya, ka dubi daga shugabannin duka ba wanda bai canza jam'iyya ba, tunda ita jam'iyya ai ba addini ba ne. So saboda haka idan yau ya zama abin da ya jama'an mu suke so daga ƙarshe, ko kuma me ya zama ya zama majority, musamman jama'ar jihar Gombe, shine maganan a canja jam'iyya ko wani abu. Tunda ba za mu iya yanke hukunci ba. A yau dai da nake maka wannan magana, ni a zuciya na babu maganan canja jam'iyya.
Wani irin
Ni mutum ne wadda yake da magoya baya, yake da abokanan shawara, wadda kuma koyaushe ana tattaunawa. Muna so roƙon dai a yi adalci, kuma muna kyautata zaton kotu za ta yi adalci. Muna kyautata zaton su ma shugabannin jam'iyyar PDP za su ci gaba da nazari su ga yadda za su fito, saboda wannan abubuwa da yake faruwa, kamar yadda shi babanmu ya faɗa. A jihar Gombe maganan siyasa ake, maganan siyasa na cin zaɓe yawa wadda suke ciki, ba wai maganan ko malumci ba. In maganan malumci ne, mu kanmu za mu sa malam a gaba, saboda ba mu da kaman shi, ko kuma muna da yana ɗaya daga cikin wadda muke alfahari da su a fannin malumci. Amma a fannin siyasa ban yi tsammanin shi, saboda tun daga farko mutumin da ake ganin shi da adalci da malumci, kuma a zo yana cewa yana karɓan hakkin wa'ansu, wannan abu yana da abin dubawa sosai. Daga jama'an jihar Gombe shine godiya, irin so da ƙauna da suke nuna mana tun da na fara siyasa har zuwa yau, har a cikin wannan hali da muke ciki na neman a yi mana adalci. Sannan kuma jama'a na ƙasa baki ɗaya, muna godiya shi ma wa duka masoya da suke ta damuwa akan wannan abubuwa da suka faru, kuma magoya baya na can ƙasa wadda hankalinsu ya tashi, koyaushe za mu ci gaba da ba su haƙuri da cewa mu bi doka, kar mu ɗauki doka a hannunmu, kar wani abu ya sa wai mu fito siyasan nan. Ko babu siyasa akwai rayuwa. Mu duk 'yan jihar Gombe kamar gida ɗaya ne. Siyasa abu ne da za mu yi na wani lokaci, amma zamantakewanmu da mutuncinmu na iyayenmu na shugabanninmu wadda aka san mu, za mu ci gaba da yin haka. Ita siyasa kamar wasa ne, za ta zo za ta wuce.
Kana da wani saƙo ga shi Leader Senator Ibrahim Hassan Dankwambo?
To, saƙona ga shi shine na ɗaya godiya ga iyakacin ƙoƙari da yake ta yi. Shi ma zan yi masa uzuri, ɗan adam ne, zai iya kuskure a wani lokaci kuma, amma dai na tabbatar da shi ma saƙona ga shi shine godiya da irin shugabanci da yake nuna, kuma har yanzu mun tabbatar da cewa shi ma zai ci yana kan duba wannan lamari na yadda za mu iya zuwa mu haɗu tare gaba ɗaya, mu a tsintsiya matsaukinki guda ɗaya, mu haɗa kanmu mu don mu ci zaɓe a jihar Gombe. Maganan shari'a ko wani kace na ce zai zo zai wuce. In ya wuce kowane da in kotu daga ƙarshe, kamar yadda na faɗa, Supreme Court ta rungumi ta ce Ali Pantami ne, za mu bi. Mu ma muna roƙon shi a matsayin shi na shugaba da muka sani, in yau kotu ta ce ɗaya daga cikinmu ne ko kuma ta faɗi tsari da take so a yi, to na sani ko ban faɗa ba zai yi, saboda shi ma mutum ne mai son bin doka, kuma mutum ne wadda baya so ya ga an yi rashin adalci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.